To fa, yanzu labari yake riska da cewa an kori wannan sojan Suleiman S saboda kawai ya bankaɗo asiri akan rashin tsaron Najeriya, ko kuma in ce saboda ya faɗi gaskiya. Kamar ci gani da idon ku, Suleiman S dismiss, kuma ga sunan shi ne a gaban aljihun shi. Wanda ba sani ba, a cikin satukan da suka gabata ne fa Suleiman ya saki bidiyo a shafinsa na TikTok, a inda cikin takaici yake cewa wai a yanzu wai dan ta'adda ne yake hawa TikTok ya social media. Sannan ƙara cewa saboda tsabar lalacewa a ce gwamnati ta dinga bawa 'yan ta'adda kuɗin fansa. Sannan rufe da cewa fa inda za a ba su dama tsaf za su shiga har dajin su fata-fata da 'yan ta'adda. Bara in kunna muku kuji da kunnen ku.
Allah ta'ala barakatuh. Yau dan ta'adda ne ke daga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake daga bindiga a waya. Yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa bashi kuɗi kaza, bashi kuɗi kaza, kuma gwamnati take bashi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi dan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su.
To ɗazu nan kawai ina wuce a TikTok sai na ga ya saki bidiyo a inda yake cewa fa an kore shi daga aiki. Bara ku ji shi ma kaɗan daga ciki.
Wannan gaskiyar da na faɗa wai ita ce ta samun silar barin aiki na. Yau an waye gari an kore ni a aikin soja. Ni na ɗaya, ba na zagi manya na ba ne. Na biyu, ba na zagi manyan sojoji ba ne ko ban zagi manyan 'yan siyasa ba. Na fito na yi magana akan bandits, akan abin da ke faruwa a Najeriya.
Kamar da ku ji da kunnen ku, a halin yanzu dai wasu na ganin da cewa fa laifin shi ne domin me kai shi yin magana a matsayin shi na jami'in tsaro akan abubuwan da suka danganci tsaron Najeriya. Wasu kuma suna ganin da cewa ai yana da damar ya magana akan abin da ya ga dama saboda akwai 'yancin magana a Najeriya, kawai dai wannan cin zalunci aka yi karara. To ala ayi halin da ina maka addu'a da fatan alheri, Allah subhanahu wataala ya musanya maka da wanda ya fi wannan alheri.